Sigari in ya ga wani ya kashe ta ya zo su gaisa. Yana kunyar wane ya gani da sigari. Wala Allah in ka zama kullum kana tare da shi ka raba shi da san sigari. Ko ba haka ba? To kowa in ka kalle shi abin da yake buƙata ba shi ya yi gaba. Ran da wata buƙata, ai buƙata karuwa take. Ran da buƙata take ta girma take ta karuwa, karamar kara masa. Da in an zo kamar da riga abin da iyaye suke muqaddamai lazimi kawai ake bayarwa. In ka karɓi lazimi aka ka dage kana ta kana ta sai a ƙara ma da zikirin juma'a. In an ga ka riƙe kana yi sai a ƙara maka da wazifa. Kafin a ce ka zo kai tarbiya sai ka kai kamar shekara 50 sai zo kai tarbiya. An ga hankalin ya nuna. Ko ba haka ba? Saboda haka akan duba buƙata ne gwargwadon kowa sai a bashi bukatarsa. To mun ji Shehu da Alqur'ani, duk inda ka ji Shehu, mun ji Shehu kuma a fagen da'awa ko da ya zo ga kafirai ba su kalmar shahada, lokacin ya ga buƙatar su kalmar shahada ne. Ina fatan mun gane. To mun ji Shehu a Allah, mun ji Shehu a Annabi Muhammad, mun ji Shehu a Qur'ani, mun ji Shehu a fagen da'awa. To za mu dawo kuma Shehu a fagen sahabban Annabi Muhammad. Dole fa na ce masoyin Shehu Ibrahim shine cikakken bawan Allah, dan shine wanda baya jin haushin dukkan halittun Allah. Akwai wanda bai yarda da Allah ba, akwai wanda ya yarda da Allah amma yana ganin wani nakasu ga manzon Allah, akwai wanda yana ganin tawaya ga sahabbai, akwai wanda yana ganin tawaya ga matan annabi, akwai wanda yana ganin tawaya ga ƴaƴan manzon Allah, akwai wanda yana ganin tawaya cikin wasu sahabbai, akwai wanda yana ganin tawaya cikin me waliyan Allah. Shi kuma almajirin shi Ibrahim baya ganin tawaya ga komai, duk tawayarsa. Shehu cikin sahabban manzon Allah da ya fara lissafa mana su sai yake cewa hadallahu aqwaman qad kafawhu wa jillatan wa dallala qauman qad kafawhu wa tammasa. Yana so ya ba ma sahabban Annabi Muhammad, sai ce lalle Allah subhanahu wataala ya shigar da wasu mutane qad kafawhu wanda suka bi Annabi Muhammad. Hadallahu aqwaman qad kafawhu wa jillatan, ya ce sun zama masu girma masu matsayi. Yace wa dallala qauman, Allah da adalcinsa ya bar wasu a bace tunda sun zaɓi bata. Yace kada kalau wanda suka ƙi Annabi Muhammad wa dan masa, Allah sai ya shafe hasken su ba a jin labarin su. Ina su Abu Lahab, ina su Abu Jahil, ina su Utba, ina su Shayba, wannan duka hadaran manzo Allah ta binne su. Amma har kullum sai ka dace Abu Bakr. Kai zan yi rantsuwa duk inda musulmi suka taru sai ka samu Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. A nan in za mu fara tambaya kila na san akwai Abubakar, wala Allah akwai Umar, wala Allah akwai Usman, akwai Ali, kila ma ba ɗaya ba ba biyu ba. Kaga ashe saboda sun bi Annabi Muhammad. Shi wasu cikin ana lissafin masoya Annabi Muhammad ana faskurin Siddiqa. Ku saurara ya kuma masoya manzon Allah,